نعم، ارفعوا ولا؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين. اللهم ثبت جناني وأدل الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da azumin yau. A ɗaya daga cikin ya wato sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma bayinsa yana ba da labarin cewa a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yi azumi. Wato yana bayani ne akan yadda musulmi a lokacin azumi ya kiyaye kanshi daga giba ko annamimanci, ko kuma ya haɗu da wasu abokan hira waɗanda suna hira wadda bata dace da lamarin addini ba. To ya ce da kwai mata guda biyu sun zauna ma 'yan uwansu, ɗayansu ta zo ta zauna kusa da ɗan uwanta, wato sai suka fara hiransu na giba da annamimanci. Can da rana ta yi sai Allah ya saukar musu da ƙishirwa fiye da yadda ake zato. Wani mutum ana ce masa Ubaidullah ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce masa, manzo Allah, ga wasu mata fa kishirwa zai kashe su, kishi zai kashe su. Ya ce ya kawar da kansa, ya ce rabu da su. An jima kuma ya zo ya manzon Allah, ba kusan ya kashe su ba ne, babu ma ya kashe su. To har dai har sau uku ya ce masa, to ka je ka kawo su nan. Sai kawo su, sai ce a zo a kawo kwano, wato a kawo kwarya ko kuma kwano da abin nufi ina'i. Sai aka kawo, sai ɗaya ya ce ma ɗayansu ta yi amai cikin wannan kwano. Sai ta yi amai jini da miki da kuma nama, ta cika rabi na kwano. Ya ce mata to, ya ce masa kira na biyun ta zo, ita ma ta yi amai abu irin wannan. Ya ce to kun zauna ka yake kaga wa'annan sun yi azumi daga abin da Allah ya halatta musu, kuma sun karya azumin su kan abin da Allah ya haramta musu. Sun zauna, ɗayansu ta zauna kusan wato abokiyarta, suna ta hira, suna ta kama suna mutane, suna ta cin naman muminai, har Allah Ubangiji ya saukar musu da wannan ukuba na tsananin kishi. Kuma gashi na kira su, ga abin da ya fita daga cikin shi ne irin naman da suka ci na mutane. To musulmi ya kamata kar ya ɗauki wannan labari kamar tatsuniya ne ba. A'a, abubuwan nan ba sa bayyana a yanzu saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba yana cikin mutane a fili ba ne, ko da shike yana tare da mutane amma ba a fili ba ne. Saboda haka ba a samun irin wa'annan ayoyi su bayyana mutane su gani da idanunsu. Saboda haka lalle lalle lokacin da mutum yana azumi ya nisanci giba, ya nisanci annamimanci, ya nisanci wa'annan abubuwa duka. Kamar yadda dai mun sani, malamai sun ce azumi kashi uku ne, mun bayyana kwanakin baya. Kashi ɗaya shine azumin da kowa ya sani, shine barin ci da sha da kuma kusantan iyali. Kashi na biyu shine mutum ya bar wannan ya ƙara kuma a kai, wato kiyaye gaɓaɓun shi duk gabaki ɗaya ga aikata wani abu da Allah baya so. Wannan shine azumi na uku, na biyu, wato shine siyamul khawas kenan. A kashi na uku shine wanda shi a manzo Allah wanda shine aka bayyana cewa shine ka tsare, ka kiyaye zuciyarka daga duk wani abu banda Allah tabaraka wa ta'ala. Kada zuciyarka ta rataya game da wani abu. In kana kwaɗayin samun wani abu, to ka sa kwaɗayinka wajen Allah.
In kana jin tsoron wani abu zai same ka, to ka ji tsoron Allah. In kuma kana so ka tsira, to Allah shine mai ba da tsira. Saboda haka lalle lalle wannan lokaci na azumi makaranta ne, kamar yadda muka faɗa, mu koyi kyawawan ɗabi'u a cikin wannan azumi. Maimakon mutum ya zauna ya ɓata lokacin shi cikin wato maganganun banza, ya koma karatun Ƙur'ani, ya karanta Ƙur'ani, ya yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yawaita wato zikiri da ambato na Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, sai wato sai azumin ya zo ya cika dukkan sharuɗa. Mai shi zuciyarsa Allah kaɗai yana cikinta. Mai shi duk abubuwan da Allah ya haramta mishi ya kiyaye kansa daga faɗuwa ciki. Mai shi har wa yau ya kiyaye kanshi daga ci da sha da batun kusantan iyali. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Har wa yau dai muna cikin wato wannan tsari na bayyana ni'imomi na Allah Ubangiji maɗaukakin sarki. Allah Ubangiji bayan ya bayyana mana ni'imominsa iri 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 a kanmu, ni'imomi na dabbobi, ni'imomi na sama, ni'imomi na ƙasa, ni'imomi na tekuna da dai sauran wato abubuwan da Allah Ubangiji ya gwada mana, ya bayyana mana cikin wannan sura mai girma mai albarka. To a nan Allah Ubangiji yana cewa alam yarau ila tsairi, idan su wa'annan kafirai suna shakku akan ikon Allah da isar ikonsa ga yin komai da komai, har abin da hankalin mutum baya kamawa Allah yana iya yi. Alam yarau ila tsairi, shin ba sa kallo ne su ga tsuntsaye musakharatin, abun forewa ne, an fore su, an sawwaƙe musu, fi jawi samai, suna sararin sama, suna sararin sama. To wane ne ya fore musu wannan? Wane ne yake riƙe da su a sama ɗin nan? In ka ce kaɗa fuka-fukin ne ke riƙe su, to lokacin da suka miƙe fuka-fukansu kuma sun tsaida su cif ba sa motsi, wa yake riƙe su? Allah shine mai riƙe su ta kowane hali. Babu wanda ya sauwaƙe musu wannan lamari, ya fore musu iyo cikin sararin sama tsakanin ƙasa da sama ba tare da sun riƙi wani abu ba, ba tare da sun kama wani abu ba. Shi Allah shi ne ya riƙe su. A nan ba cin Rahman ba ma, ya ce Allah, Allah ma yumsikunna illa Allah, ba mai riƙe su, babu mai ba su ikon yin haka, babu mai sauwaƙe musu wannan abu, ya fore musu wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda su wayannan kafirai suna ƙin su bauta mishi, suna ƙin wato su gode mishi akan ni'imominsa da ya yi musu. Wayannan tsuntsaye aya ne daga cikin ayoyin Allah. Kaga jazibiya ko kuma gravity a wurinsu ta zama babu, saboda haka ba ruwansu ma da ƙasa da menene da jayayyanta, suna nan da cikin sararin nan suna iyo da ikon Allah har sai lokacin da suka sauka saboda abincinsu ko saboda abun shansu. Alam yarau, shin ba su gani ba, ila tsairi, ga tsuntsaye, musakharatin, suna abun forewa, fi jawi sama, cikin sararin sama, ma yumsikuhunna illa Allah, ba mai riƙe su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka dukkan dabbobi, kowa ma haka. Allah da ya so Sai ya mai da ɗan adam ɗin ma kamar tsuntsu, ya tashi sama ya yi tafiyarsa. Amma Allah bai so haka ba. Ya rattaba halittansa, wasu ya tsaida su wuri guda kum, wasu kuma ya sanya su kullum akan tafiya suke, kamar su taurari da su falaki da su ruwan tekuna, baya tsaya wuri guda. Wasu kuma ya tsaida su kamar duwatsu misali, wasu kuma ya ba su ikon su wala lokacin da suka ga dama, su tsaya lokacin da suka ga dama, kamar ɗan adam da mala'iku da dai sauran wato halittan Allah masu irin haka, kamar aljannu. To bismillah.
إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Da kwai cikin wa'annan abubuwa da aka ambata game da tsuntsaye ayoyi ne masu nuna isar ikon Allah Tabaraka wa ta'ala ga mutane muminai. Wato sai mumini ne yakan amfani da irin wa'annan ayoyi. Mumini ne yakan gani, yakan ga aya ya ce lallewar ikon Allah. Mumini ne mai faɗin haka. Amma shi kafiri da yake bashi da abu guda da yake bauta, to ya zai ce ikon gumaka kenan? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka ikon Allah kalma ce baya faɗinta sai mumini. Haka nan kuma wa'annan ayoyi ba mai amfani da ita sai mumini.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Wallahu ja'ala lakum, har wa yau dai Allah Ubangiji ya ci gaba da bayyana ni'imominsa gare mu. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah Ubangiji shine shirya muku wato wurin zama, wurin nutsuwa a cikin gidajenku. Allah shine ya ni'imtar muku da waɗannan gidaje da kuke zama a cikinsu yayin da kuna cikin birane ko kuma garuruwa. Sai ka ga kun gina gida na taɓo ko kuma na siminti ko kuma dai ga irinta, sai ku zauna a cikin gidan da baya ba kwa iya ku ɗauka ku je da shi wani wuri, gida wanda yake na dindindin mai zama wuri guda. Allah shine shirya muku wannan. Allah shine sanya muku gidajen da kuke zama a cikinsu. Wa ja'ala lakum, kuma ya sanya muku min juludil an'ami, daga fatun wato dabbobin ni'ima, buyutan, su ma gidaje ne waɗanda ana ɗauka su daga wuri zuwa wuri. Wato nan ya baku gidaje tabbatattu, shine gidaje irin na birni, gidaje irin na alkarya wadda dai an sani, gida wanda an gina da irin halin da yanayin da wurin ya kawo. Ka san akwai waɗanda suna gina gidan siminti, da wasu suna su gina gida dai a ƙauye, gashi ana yin bango, ana yin soro, ana yin abubuwa da duk dai waɗannan gidaje ne tabbatattu a wuri guda. Kuma Allah Ubangiji shi ne ya fore kuma ya baku gidaje na ƙaura daga cikin fatu na dabbobi. Su ne gidajen da makiyaya za su iya su gane, masu kiwon dabbobi suna da gidajen da suke shirya su na fata, na fatan raƙumi ko kuma fatan sa ko kuma fatan wasu abubuwa daban. Buyutan gidaje ne an baku, kamar yadda an baku gidaje nan tabbatattu, an baku wasu gidaje kuma tastakhifunaha, kuna wato ba sa muku nauyi, kuna ganin rashin nauyinsu. Yau za'anikum, ranar da za ku yi tafiya, idan kun ƙaura a jeji daga wani wuri zuwa wani wuri, sai ku naɗe gidan, ku ɗura shi akan dabba, ku tafi da shi. Lokacin da kun je wurin kuma sai ku sauke ku kafa shi. Shine tastakhifunaha yawma dhanikum wa yawma iqamatikum. Lokacin da kuna tafiya ba su da waɗannan gidaje na fata, ba su nauyi, na fata, na kaki, na tenti, na kowane iri dai. Waɗannan gidaje duk Allah shine fore muku su, waɗanda ana yin su daga wato auduga ko kuma daga kattani ko kuma daga dai wasu abubuwa da kuma wato abin nan bawon wasu itatuwa, duk dai ya shiga a cikin waɗannan gidaje da ana tafiya da su, kamar hemomi, kamar yadda dai ake gani idan an je umra ko an je haji.